Da ƙarfe 2 sannan yaƙi ya ci Ahmadu. Ni kuka, ni baƙin rai, tuna Allah, ni masa murna da wulakanci kana shahada ga musulmi san ba illa ba.
Ya ku ‘yan uwana al'ummar arewacin Najeriya, ga saƙo daga ƙungiyar ittifaƙin al'ummar arewacin Najeriya, NCM, ƙarƙashin jagorancin Dr. Awwal Abdullahi Aliyu. Ƙungiyar ta ce, tun da dai shi makaho sai an taɓa shi yake sanin an gan shi. Don haka tana kira ga ɗaukacin direbobin manyan motoci masu dakon kayan abinci, shanu da raguna, tumatir, tarugu da dangoginsu daga arewa zuwa kudu. To daga ranar Alhamis ɗin nan 15 ga watan Disambar shekarar 2022, kowa ya dakata sai yanda hali ya yi. Haka na 'yan arewa masu tukin keke napep da okada a wancan shiya ta kudancin Najeriya, masu shaguna shushaina da masu yankan kumba 'yan arewa a wancan shiya su masu dakata. Ɗaukan wannan mataki na tafiya yajin aikin ya zame mana dole, duba da yanda ake ci gaba da cin zarafin ɗan arewa a wancan shiya ta kudu. A tare ɗan arewa, a ƙona dukiyarsa, a salwantar da rayuwarsa, hakanan kawai siddan babu gaira babu dalili. Bayan mu kuma arewacin Najeriya muna mutunta su. Saboda haka ƙungiyar tana kira da a bada goyon baya da buƙatar gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin gaggawa domin gwamnonin su su zo a yi wa tufka hanci. Don haka ba ɗauki wannan mataki domin a musgunawa kowa ba, sai don ƙwatowa ɗan arewa 'yancin kansa. Allah ya zaunar da mu lafiya da bunƙasar tattalin arzikin arewacin Najeriya. Amin. Sanarwa daga ƙungiyar ittifaƙin al'ummar arewacin Najeriya, NCM, ƙarƙashin jagorancin Dr. Awwal Abdullahi Aliyu.
Allah taimaki mai gaskiya, Ahmadu Bello